Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan likitoci kashi na 29. Fadil ya furta a fusace. Zai wuce ɗaki Laraba ta ce, "Dawo, dawo, ba mu sallame ka ba. Idan har matarka tana da laifi, kai ma ka goya mata baya. Ka jima kana zaluntar godiyanmu, ka ajiye ta kamar ba iyalinka ba. Don haka idan baka son ta, ka sake ta yanzu nan ta je ta auri wanda zai nuna mata soyayya da kulawa." Wani irin bugu ƙirjinsa yi, idanunsa suka kaɗa jazir. Cikin wata irin murya ce, "Ba zan sake ta ba. Ku ba ku isa ku sa na rabu da matata ba. Ina son ta, ina ƙaunar matata, kuma babu ranar da zan furta mata kalmar saki." Kamar yadda ƙirjinsa ya buga, haka ita ma na Laraba. Ta miƙe a hankali ta ƙarasa gabansa. A wannan karan babu alamar tsoro a tattare da Fadil, domin tsayuwa ya a gabanta irin na duk abinku, a shirye nake da na gabza da ku, ba zan saki matata ba. Idan kana son ta, me yasa baka bata kulawa? Me yasa ka fifita matarka a kanta? Menene marabar tana gaban kakarta da zaman gidanka? Shiru Fadile, hakan ya sa Laraba ta ce, "Mun baka daga yau zuwa nan da kwana 3. Matuƙar baka fara bata kulawa ba, wallahi sai mun ɗauke ta. Idan mun ɗauke ta kuma akwai wanda isa ya dawo da ita?" Kamar da su take magana, daga Nabila har Lantarki suka hau girgiza kai. Ka tabbatar da duk watannin da kai ba tare da ita ba, ka rama mata su. Idan ba haka ba wallahi muka ɗauke ta, ko da sake ganin ta har abada. Sai kuma ta kalli Nabila ta ce, "Ke kuma kin ci darajar mijinki, saboda ya yi alkawarin nuna godiyarmu soyayya. Amma da sai mun hukunta ki. Daga yau ko kallon banza kika sake mata sai ranki ya ɓaci. Munafuka wacce bata yi gadon halin kirki na mahaifi da mahaifiyarta ba." Nabila ta yi zuru-zuru tana sunkuya da kai ƙasa. Tsam Laraba ta miƙe ta tafi ɗaki, ta ɗauko mukulli za ta buɗe ƙofa, jikin su Lantarki har rawa yake, suka kwashi mayafi da ɗan kwalaye a hannu. Ko da wasa muka sake ganin ƙafar ku a gidan nan, kowacen ku sai mun mayar da ƙirji da kunnuwanta sun dawo fuskarta. Munafukai. Ai za mu ci gaba da bibiyar ku. Duk wacce ta sake shafa min bleaching sai mun ɗaye fatarta. Sai mun sauya mata da ta baƙaƙen aljanun cikinmu. Ta ƙarasa magana tana buɗe musu ƙofa. Lantarki da Hawi suka yi rige-rigen fita. Ganin yadda suke dan bai sa dariya ta ƙwace wa Laraba. Tana ganin sun fita ta dawo ciki. Sai da ta je daidai wurin da Fadil yake zaune ta yanke jiki ta faɗi. Subhanallahi, Amina! Fadil ya furta a gigice yana riƙo ta. Laraba ta shiga jera atishawa ƙarya, sai kuma ta dafe kai tana yatsuna fuska. Wash, kaina! Ta furta a hankali tana sauke idanunta akan fuskarsa. Ya Fadil, lafiya? Me ya faru da ni? Gaban Nabila ya shiga faɗuwa, da sauri ta ja ƙafafuwanta ta shige ɗaki jikinta yana karkarwa. Ta so mu je ɗaki. Bata masa masa ba, sai ta ji abin bambara kwai. Yana saka ƙafa a cikin ɗakinta ya shaƙi ƙamshi gwanin daɗi. Rana ta farko kenan da ya fara tsoma ƙafarsa a cikin ɗakinta. A kujera ya ce ta zauna, ya dube ta murya a tausashe furta, "Zan haɗa miki ruwan zafi. Idan kin yi wanka zan kawo miki ti." Kamar mara lafiyar gaske, Laraba ta gyaɗa masa kai a langwaɓe. Fadila ya fita ya ɗora mata ruwan wanka, sannan ya koma ɗakin Nabila. Ya same ta ita ma ta fito daga wanka. Ki je ki gyara mana falo, ba na son ganin datti ko kaɗan. Wallahi ki kiyaye taɓo yarinyar na Nabila. Ki kiyaye ta, na faɗa miki. Bai jira cewa ta ba ya fice daga ɗakin. Toilet ɗin da ke cikin ɗakin ta ya shiga, ya sirka mata ruwan bayan ya yi zafi. Ya ciro toilet ya fito, a lokacin tana zaune. Ya miƙa mata. Ga mamakinta sai ta ga ya tsaya yana kallonta. Ka fita zan cire kaya, ta faɗa a ɗan shagwaɓe. Ka faɗa ya maƙale mata. Cikin wata murya ya ce, "Jira nake mu je na taya ki." Yadda ya ga ta zaro idanu waje ya sa shi yin dariya, dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba, dan da ta lura kamar da gaske yake. A'a, ni dan Allah ka fita, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Juya bayan sai ya kifa kansa a jikin bango, ya ce, "To haka fa." Dariya ta yi a fili ganin ya mai da ita wata ƙaramar yarinya. Sai kuwa ta faɗa ban ɗakin da sauri tana dariya bayan ta biya addu'a shiga ban ɗaki. Shi ma dariya ya ce, "Ni za ki yi wa wayo ko? Zan kama ki ne." Nabila da ke laɓa a jikin ƙofar Laraba ta saka hannu ta share hawaye. Sai da ta ji motsin fitowarsa ta yi sauri ta matsa, ta fara gyaran kayan wurin. A lokacin bai daina jan haushin Nabila ba, ya wuce kicin ɗin Laraba ya dafo mata ti. A lokacin da ya shiga tana gaban madubi tana shafa mai. Daga ita sai ɗan ƙaramin towel a jikinta. Bata ji motsinsa ba sai da ta ɗago ta ji shi a bayanta. Mai ya lakato alama zai shafa mata.
Sai ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Kar Anti Nabila ta jawo shi fa." Da mamaki ya ce, "Haushin me kuma?" "Dan ka shigo wuri na mana." Dariya ta bashi sosai, ya ce, "Kina nufin tsoronta nake ji?" Laraba ta yi shiru. Fadil ya zauna akan stool, ya zauna da Laraba akan kafarsa. Daga shi har ita suka ji wani irin shock. Ya yi ƙarfin halin faɗin, "Wace ce Nabila a wurina?" Gaban Laraba yana faɗuwa ta ce, "Matarka ce." Ya ɗaga yatsa ya nuna ta, ya ce, "Ke kuma fa, wace ce a wurina?" Shiru ta ɗanyi, yana jin yadda jikinta yake karkarwa. "Ni ma matarka ce," ta furta a sanyaye. Hannunsa ya kai saitin ƙirjinta, ya ji yana wani irin bugu da sauri-sauri. Ya sunkuya saitin kunnen ta ya furta, "Wannan karkarwa jikin fa." Murya na rawa ta ce, "Ba komai." Murmushi ya miƙe yana faɗin, "Idan kin shirya ki fito falo ki shati." Da amsa masa, bayan ya fita ta limshe ido, sai ta rasa a yanayin da take ciki, na farin ciki ne ko kuma tsoro. Wata doguwar riga ta saka, roba ce mara nauyi. Bayan ta zauna Fadila ɗebo zai bata, amma far ta ƙi karɓa. Ya jima a ɗakin Laraba, har sai da aka kira sallah magariba sannan ya fito. Ko da ya fito Nabila bata nan. Yana shiga ya same ta a ɗaki tana kuka. Ya yi kamar bai fahimci halin da take ciki ba. Har zai fita ya waigo ya ce, "Yau ba sai kin girki ba, zan yi shopping daga waje." Da sauri ta ɗago, kamar za ta yi magana sai kuma ta basar. Bayan Fadila ya idar da sallah, motarsa ya ɗauka ya fita cikin gari, ya yi musu shopping kowace da nata. Sai da aka yi sallar isha sannan ya shiga gidan. Bai samu kowacensa a falo ba, sai ya wuce ɗakin Nabila ya miƙa mata. Ta ga ya ɗan yi jim, ya kalle ta ya ce, "Wa ɗakin Amina zan kwana." Ya wuta haɗiye mai ɗaci, hawa ya shiga zariya akan fuskarta. Hakika mun cutar da Amina. Kusan wata 9 kenan da aurenmu, amma ban taɓa kwana a ɗakinta ba. Saboda wani tunani da nake yi nawa daban. Babu ruwan Ubangiji da wannan. Da haka zan ba Amina haƙuri na nemi yafiyarta. Ya isa dan Allah, ka riga ka faɗi abin da ya kawo ka. Ban buƙatar jin komai sai da safe. Nabila ta dakatar da shi a harzike. Doye da ya so ya shawo kanta domin su rabuwar kirki, furtaki, da haka ya fita zuwa ɗakin Laraba. Dan bayan fitar Fadil, Laraba ta buɗe firij, ta ɗebo magungunan sirrin tsirrai da ƙanwar mahaifiyarta take kawo mata duk zuwan da za ta yi. Wani haɗi ta gani wanda aka rubuta emergency, da madara da kankana ake sha. Da haka ta ɗauka ta haɗa su ta yi amfani da shi, saboda irin kallon da ta ga Fadil yana mata, kamar ba za su wanye haka kawai ba. Tana zaune bayan ta idar da sallar isha tana karatun Ƙur'ani ya shiga ɗakin. Bayan ta kai ƙarshen aya ta rufe Ƙur'anin, Fadil ya ce ta kawo musu plate. Laraba ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ba a falo za ka ci ba?" Kai ya girgiza mata. Ta ɗauko plate ta ajiye, ta saka musu, sannan suka fara ci. Fadil yana ci yana mata hira. Duk da zuciyarta cike take da farin ciki, amma a ɓangare ɗaya tsoro duk ya mamaye ta. Ya fahimci irin tsoron da take ciki, dan ɗan kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi, sai da ya dage mata sannan ta ƙara kaɗan. Sai da suka gama ci ya kwashe komai sannan ya ce ta ɗauro alaula. "Tun kan ka shigo fa na yi sallah. Na fi lazami," ya furta mata yana sakar mata wani shi'umin murmushi. Jiki a sanye Laraba ta ɗauro alaula ta dawo. Kafin ta zo har ya shimfiɗa musu da duma. Ta ɗauki hijabinta suka gabatar da nafila. Fadil ya jima yana musu addu'o'i. Bayan sun idar ta naɗe da duma ta ajiye. Saboda tsoro da fargaba jikin Laraba wani irin ɗumi yayi. Tana ganin ya fita ta haye gado da sauri ta jawo bargo ta kwanta, gabanta yana ci gaba da faɗuwa. Ya Fadil, ba a ɗakin anti, a ɗakin ki zan kwana. A baya na yi kuskure Amina, don Allah ki yafe min. Idanunta suka ciko da ƙwalla, musamman da ta tuna yadda daren farkonta a gidan ya kasance. Ba komai yaya Fadil. Ina fatan zaki bani damar shiga cikin zuciyarki na sarrafa ta yadda nake muradi. Zuciyata tana kewa da ƙaunarki Aminatu na. I love you. Fadil ya furta cikin wata irin murya. Kirjinta yana bugu ta ɗan motsa baki a kunyace ta ce, "I love you too." Sai kuma ta sanne kanta a cikin jikinsa. Hakan da Laraba ta ya sake birkita Fadil, har ya shiga aika mata da sakonnin da ya dangana su da inuwar da kowane ma'aurata suke yada zango. Washe gari, dan cikin daren Fadil ya taimaka Laraba ta gyara jikinta. Bayan asuba bacci ya sake yin awon gaba da su, ba su farka ba sai kusan 9 na safe. A dan tsorace ta kalli agogon wayarta tana yamutsa fuska saboda ciwon da jikinta yake yi. Subhanallahi, na makara fa, ka san morning duty gare ni? Fadil ya sake janyo ta jikinsa cikin murya bacci ce, "A haka zaki je aiki? Jikinki babu ƙwari? Ba za ki ba gaskiya, ki bari sai kin warke."
Laraba ta ɗan ce ta ce, "Na warware fa." "Ni ban gama warwarewa ba, don haka ki zauna ki kula da ni." Fadil ya faɗi da yanayin yadda take magana. Dariya sosai ya bata. "Gaskiya mutumin nan kafi ya tsokana. Shekara kusan 8 da shiga ka wannan makaranta, ka ce wai baka warware ba kamar wani sabon ango?" Fadil ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Sabon ango ne mana, tunda amarya ta sabuwa ce dal a leda. Seriously, na kira in charge ɗinku, na ce masa baki da lafiya tun jiya da daddare. Bayan kwana 3 zuwa kwana 5 zaki koma aiki. Ni na fara ma tunanin nema miki aiki a asibitinmu." Ba haka Laraba ta so ba, saboda tana gudun kada Fadil ya sake biya mata karatun baya, dan ba ƙaramin azaba ta sha ba. Amma babu yadda ta iya, haka ta haƙura da zuwa wurin aiki. Tun daga wannan rana, Laraba da Fadil suka buɗe shafin soyayya. Sai dai abin da yake ɗaure masa kai, ya san Laraba ta taɓa aure, amma ya yi mamakin yadda ya same ta a budurwa. Da haka wata rana suna zaune ya tambaye ta, a nan ta sanar da shi abin da ya haɗa ta da mai gari. Fadil ya yi dariya sosai. Sai da ya gama sauraron ta sannan ya ce, "To ko da irin waɗancan aljanin ne suka tashi kwanakin baya da ƙawayen Nabila suka zo?" Laraba ta sauya fuska da alamun mamaki ta ce, "Aljanu? Ni ce ne aljanun kuma?" Yanayin tambaya da ya ga tana yi masa ya sa shi fahimtar na ranar na gaske ne, da haka ya watsar da magana. Laraba ta sako Nabila a gaba, don duk abin da ta san zai ɓata mata rai shi take yi. Da wani lokacin da gayya take tsokana Fadil sai ta tsalle-tsalle suna runguma juna a gabanta. Idan ta ga haka, sai dai ta shiga ɗaki ta yi ta kuka, zuciyarta tana mata zafi. Har sai da ta kai idan Laraba tana falo ita ba za ta iya zama ba. Cikin kwanaki kaɗan duk ta rame ta lalace. Da ta ga faɗa da Laraba ba zai kai mata ba, sai ta watsar da komai, ta kwantar da kanta suka fara zaman lafiya. Zaman su ya sauya sosai. Laraba tana taka tsantsan da shiga hurumin Nabila a ranar da ba girkinta ba. Duk da ita ma tana jin kishin Fadil. Haka ita ma daga ɓangaren Nabila. Dan ta daina ba 'yan uwanta damar cin zarafin Laraba ko canjin fuska ba sa yi mata. Ana cikin haka Nabila ta samu ciki, ta fara laulayi mai wahala. Da haka Laraba ta karɓi ragaman aikin gida, hatta girki ita take yi musu. Ganin irin wahala da Nabila take sha, sai ta ce Fadil ya koma wurin Laraba da kwana har sai cikinta ya yi ƙwari. Ai kuwa ita ma ta yi tsalle ta dire, ta ce ba za ta yadda ba. Sai da kyar ta yadda ya koma ɗakinta yake kwana. Cikin Nabila yana da wata 4, ita ma Laraba ta fara laulayi. Da yake a lokacin jikin Nabila ya yi ƙwari, sai ta karɓi aikin gidan. Laraba kuma ta sallama mata Fadil. Sai dai ta yi wanka ta je aiki, idan ta dawo ta kwanta. Cikin hukuncin Ubangiji ita ma Laraba ta samu aiki a asibitin Aminu Kano. Kuma a wannan lokacin Nabila ta sayi motarta, sai ya zama Fadil da Laraba suna tafiya tare. Sannan a hankali suka ci gaba da renon cikinsu har Allah ya sauƙi Nabila lafiya. Ta haifo jaririnta namiji mai kama da mahaifinsa sak. A haka har aka yi suna jariri ya ci sunan Baba Ibrahim, ake kiransa da sunan Aiman. Laraba ta yi mamakin kiran da su Inno suka yi mata. Bayan sun zauna, Baba Ibrahim ya sanar da su kiran da ‘yan uwan mahaifiyar Laraba suka yi masa. Suka damƙa mata gadon kakan Laraba na wurin uwa da aka raba. Saboda dama kakanta ya riga mahaifiyarta mutuwa. Ragowar ‘ya'yansa ne ba su yarda a raba gadon ba tsawon wannan lokacin. Bayan dogon zama da ita da tattaunawa da suka yi, su Baba Ibrahim suka yanke shawarar saya Laraba gida, idan ya so sai ta zuba ‘yan haya a ciki. Ragowar kuɗin kuma ta ce za ta sayi mota, ‘yar madaidaiciya. A haka aka ci gaba da rayuwa har cikinta ya shiga wata 9. Laraba ta yi ƙiba sosai, cikin jikinta ba ƙaramin kyau yi mata ba. Wata ranar Talata bayan ta tashi daga aiki, za ta fita kenan ta hango wani mutum ana ta faɗa da shi a bakin ƙofar labor room. "Hauka ake yi? A ce namiji zai karɓi haihuwar matata? Wallahi ba a isa ba. Na rantse da Allah idan mace ba za ta karɓi haihuwarta ba, to sai dai a bani matata mu tafi." Mutumin ya faɗi yana kumfar baki. Hankulan mutane har ya fara dawowa kansa. "To sai me, ka ɗauke ta mana, wani ne hana ka? Ko mu muka yi asara? Dama aiki ya mana yawa, me za a yi ko a gani a jikin matar taka? An faɗa maka Dr. Amina ta tashi, yanzu Dr. Fadil ne on duty. Idan ba za ka iya ba to ka ɗauki matarka ku yi gaba." Wata midwife da ta gama zuwa wuya ta mayar masa da martani. "Sista Fatima, lafiya kuwa?" Laraba ta tambaya tana tafi a hankali saboda yadda cikin jikinta ya tsufa. "Dakta, wani mutumin ne yake mana hayaniya don ya kama ta sa haihuwa. Wai namiji ba zai karɓi haihuwarta ba sai likita mace. Kuma na faɗa masa team ɗinku sun riga sun tashi. Ko an faɗa masa kowa ma ɗan iska ne oho. Ana batun lafiya wa yake ta wani sura jikinta?" Midwife ɗin ta furta a Laraba. Laraba tana ɗago kai suka haɗa ido da Haidar. Guri yana kallanta. Dan dai shekarun da suka ɗauka ba zai manta fuskarta ba. Wani irin kwarjini ya ga ta yi masa. Ta zama wata babban mace Musamman da cikin jikinta ya fito sosai ya ƙara mata girma. "Jeki sista, zan yi magana da shi," Laraba ta furta musu. Nan take suka wuce ciki. Laraba ta saki murmushi ta ce, "Malam Haidar kenan. Kai da kake gudun auren wacce ta yi karatu da ma'aikaciyar lafiya? Menene kuma haɗinka da son sai ita ce za ta duba matarka? Wato a nan ɓangaren ne muke da amfani kenan ko? To da a ce babu irin mu fa, ta ya za ka samu ƙwarin gwiwa cewa sai mace ce za ta duba matarka? Shin yanzu ka ga amfanin ilimin ya mace kenan ko? Banda mata suna da ƙaranci a ɓangaren ilimin lafiya a cikin al'umma da dama, ya ma za a yi namiji ya duba mace?" Haidar da mamaki da kunya suka gama kashe shi a tsaye shiru. Laraba ta sake faɗaɗa fara'arta, ta ce, "Team ɗina sun tashi daga duty yanzu. Amma kar ka damu, team ɗin mijina Dr. Fadil su suka karɓe mu yanzu. Idan ina so zan iya zuwa na karɓi haihuwar matarka, ba tare da wani namiji ya yi uwa ya yi makarɓiya a wurin ba." Sai Laraba ta ɗan shafa cikinta tana yatsa na fuska, ta ce, "Amma kar ka damu, na yarda da mijina, na yarda da ƙwarewa aikinsa. Zai yi bakin ƙoƙarinsa gurin ganin matarka ta sauka lafiya. Kar ka damu, idan ta ƙaru a wurin haihuwa, akwai midwife da za ta ɗinke ta." Cike da damuwa Haidar ya ce, "Don girman Allah Amina, ki taimaka ki tsaya ki karɓi haihuwar matata. Wallahi wallahi a zafin kishi na ba zan iya bari namiji ya karɓi haihuwarta ba. Wallahi saboda kishi na sa haihuwarta huɗu duka a gida take yi. Bata taɓa zuwa asibiti da sunan awo ba. Ba zan iya bari wani ya ga cikin matata ba, ballantana al'aurata. Wannan haihuwar ma kwana 2 kenan tana naƙuda, ta galabaita. Shi yasa na taho da ita asibiti." Shiru Laraba tai tana kallonsa. "Haka doka da tsari na yake. Ba zan iya auren mace mai buɗaɗɗen ido ba wacce ta shiga jami'a da sunan yin karatu. Balantana a ce wai matata ta dinga fita wajen yawon asibiti. Sai ka ce wani sakare? Zan saki mace ta dinga yawo a titi? Idan zaki janye burinki, a shirye nake dan turo iyayena a ɗaura mana aure. Idan kuma kina kan bakaki, sai ki je can ki nemi mai daidai ra'ayinki ki aura." Laraba ta dube shi bayan ta tuno kalaman Haidar na baya. Da haka ta saki murmushi ta ce, "Malam Haidar kenan. Haka tsari da ƙa'ida ta take. Idan na tashi daga duty na, sai na ga dama zan iya yin wani taimako don ra'ayin kaina. Idan har kana ganin zaka iya bari likitan da ke duty ya duba ta, fine. Idan kuma ba za ka iya ba, kana iya kai ta asibitin da yake daidai da ra'ayinka." Ta ƙarasa magana cikin murmushin ƙeta. A daidai lokacin Fadil ya ƙarasa hannunsa sanye da hand gloves, fuskarsa sanye da face mask. Ya ce, "Habibti, yanzu zaki wuce ne? Wallahi motata ta samu matsala. Please ki ɗan jira ni a mota mana. Na kira Anas zai duba mini ita. To kin san halinsa da jirgi, idan ya zo shi kenan." A ɗan shagwaɓe ta dube shi ta ce, "But I am very tired wallahi. Yanzu dai ga matar bawan Allah nan, she's in labor. Kuma kamar ta kusa sauka. Kar ka damu, zan jira ka habibi. Amma wallahi muka koma gida sai ka yi min tausa." Ta ƙarasa magana tana yin gaba, don ta san ko babu komai, ta taɓa ran Haidar da mamaki ya hana shi magana. Saboda sanyin jikin Haidar bai san lokacin da Fadil ya shige ciki ba. Yana nan tsaye wata nurse ta ƙaraso wurinsa ta ce masa, "Malam, matarka tana cikin wani yanayi. Idan a fito maka da ita ka sauya asibiti to. Idan kuma ka yarda Dr. Fadil zai duba ta kenan. Saboda bebinta a breech yake, gashi hannu ne ya fara fitowa." Haidar babu yadda ya iya, haka ya amince. Ya koma gefen bishiya ya tsaya yana hangen Laraba da ke zaune a cikin mota. Ya shiga nazarin rayuwa, yana nadama saken da ya har Laraba ta kubuce masa. Bayan shekara 5, abubuwa da dama sun faru a gidan likitoci, ciki kuwa har da haihuwar Laraba da ta haifi jaririyarta mace. Aka saka mata sunan mahaifiyarta Amina, sai suke kiranta da Mama. Ita da Aiman ɗan wurin Nabila sun taso kamar tagwaye, kusan komai iri ɗaya ake musu. Kansa a haɗe yake, don ko da aka saka su a makaranta class ɗinsu ɗaya, komai tare suke. Wani katafaren asibitin gargajiya na farko a garin Baba Sale ya gina, wanda ya inganta shi da kayan aikin zamani. Ya ɗebo ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka ƙware, suka samu horo a ɓangaren ilimin magungunan gargajiya ya zuba su a ciki. Haris Family Islamic Health Clinic sunan wurin cibiyar tasa. Ya inganta magungunansa cike da tsafta da kyawawan mazubi domin kiyayewar lafiya. Ya zuba ma'aikata ɓangare daban-daban, hatta ɗori da masu tsautsayin ƙuna, duk suna zuwa karɓar magani a wurinsa. Ɗan Bishir ya zama saurayi sosai, yana karatun ilimin boko da na addini, domin har ya yi kandi, yana shirye-shiryen yin saukar Ƙur'ani, kuma ya goge gurin ba da taimakon magani da mahaifinsa yake yi. Duk lokacin da Sule ya garkuwa da ya Inu, kamar wanda aka zare masa laka, dosai jikinsa ya yi sanyi game da yadda yake tafiyar da iyalinsa. Ya watsa da magana aure-auren da yake, sannan ya shiga faranta ran iyalinsa da 'ya'yansa, domin a wannan lokacin abinci a gidan Yaya Inu har sai an ci an ture.
Yaransa maza da matan duka ya mai da su makarantun addini da na zamani. Waɗanda suka je almajiranci kuma duk wanda ya zo ganin gida baya bari ya koma, sai ya saka shi a makarantar Islamiyya da boko. Manyan samarin kuma kowanne ya ba shi jari. Waɗansu kuma ya kai su cibiyoyin koyon sana'o'in hannu. Zawarawan wasu ya ba su jari. ‘Yan matan cikinsu ya mai da su makaranta addini. Sai dai babban tashin hankalinsa da har yau ba a ga yaransa uku ba su Barau. An yi neman duniya ba a same su ba, da haka ya fawwala Allah lamuransa. To Allah ya taimaki ya ini dai yana da ɗan damar gyara wani abin kafin lokaci ya ƙure mai gaba ɗaya. Sai dai waɗannan ‘ya'ya nashi guda uku da ba a san ina suke ba. A'a sun mutu ne, a'a suna raye ne. Idan suna raye me suke ciki? Su waye su? Allah sa dai ba a cikin gurɓatattun mutane suke ba. Wannan kuma sai an je gaban Allah. Dan zai tambayi kowace magidanta yadda suka kula da kiwon da ya ba su na ‘ya'yan da suka haifa. To Allah dai ba mu ikon tsallake wannan ƙalubale. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.